Bai minti 3 ba.
Ya minti 1?
Minti 1 ne da wani abu.
Ga yadda an ka yi, shin rinjayar da ka sa ranka gani ka ganta?
Sosai.
Mi a hujjarka?
Junior Ramadan shi ya fara kai Bahagon Zayyanu. Shi ya fara kai mai duka.
Kuma ya canye shi cikin sauƙin da aka sa ran ya canye.
Ya canye.
To.
Amma da aka dawo aka riƙa ɗin nan, na hangi huskar wannan yaron Junior Ramadan cewa wallahi ba gudu bai gudu. Wallahi ba zai gudu ba. Suka riƙe hannu, wallahi Bahagon Zayyanu na kawo wani duka na nan da ya ɗauko bai samu Junior Ramadan ba. Billahi lazi tun nan na san sai Bahagon Zayyanu ya faɗi. Dun da ya samu Junior Ramadan wannan dukan da ya ɗauko. Wanda sai da ya tsaya ya tsayar da hannun, ya taro ƙarfi, ya taro matsayin shi na ƙwararren ɗan dambe. Ya zo da iya ƙarfin shi. Wallahi ina ganin yaron nan ya kauce mai, nace na rantsi da Allah sai ya faɗi. Dun wallahi da ya samu Junior Ramadan.
Ok, a taƙaice dai bugowa ya faɗi.
Wai.
Shi ba don wasu 'yan kallo suna cewa a'a, ai bugowa ne ya faɗi ba ma bugun shi
A'a, ba shi ba. A'a, ina gaya ma cewa wai da ya ɗauko bugun bai samu Junior Ramadan ba.
Me ya faru bayan hannun ya wuce, me faru? Shi an mutane ke buƙatar kai musu.
Junior Ramadan su kashe yana aina.
O, ga wuya ya sokai.
Ga wuya ya sokai. Sake ɗauko bugun da zai yi, dama wannan bugun ya halaka shi. Sai hannun Junior Ramadan haka sai ya ɗira wucewa da shi. Amma magana ta cewa wai buguwa ya faɗi, wallahi ƙarya ne, wallahi hannu ne. Suka ce nan.
To.
Suka Bahagon Zayyanu ne.
Masu buƙata memorin mu na tsahin mawaƙan dambe wanda muke saidawa. To muna ƙara yi muku albishir cewa an samu a ƙarin sabbin waƙoƙi, musamman ɓangaren Umaru Bagobiri da Ɗan Anace da Abu Waziri da kuma irin su a waƙoƙin Abamu. Sai kuma muna da full folder ta Wakala Ɗan Inta, an samu waƙoƙin Wakala sosai waɗanda mutane suke ta tambaya. Akwai waƙoƙin Wakala mun ƙara samun muku su, haka zalika muna da waƙoƙin Tsogo Kano ma ga mutanen Zamfara masu yawan tambaya. Akwai kuma Shehu Ɗan Kiɗi Nasarawa. Akwai Shehu Ɗan Kiɗi Nasarawa, masu buƙatar waƙoƙin Shehu Ɗan Kiɗi, to an samo muku waƙar Shehu Ɗan Kiɗi Nasarawa da kuma Mamman na Rayau na Matsahon Mudi mai gidan abin na Rayau.
Na'am.
To duka da dai sauran mawaƙa insha Allahu, shi ma Buda Kaiwa mun samu waƙoƙin Buda Kaiwa da Isuhu Jango, shi kan shi an samu ƙarin waƙoƙin Isuhu Jango, wasu waƙoƙi waɗanda kun ka daɗe ba ku jiya ba. Shamsu, Tun da mun taɓa, akwai wasu dambe Sokoto waɗanda su ne na farko da an kai nan cikin garin Sokoto?
Na'am. Eh, sosai.
Ba akwai Junior Ramadan da Garko kuma muna iya mu yin sharhi kan shi ko kuma mu wuce, akwai wasu waɗanda sun kai shi muhimmanci.
Ni akwai wanda na so mu tattauna shi kan shi ɗaya.
Wanne ne mai wanne ne cikin su?
A damben Shagon Kosilaye da Autan FBS.
Eh, to gaskiya damben Shagon Kosilaye da Autan FBS yana ɗaya daga cikin damben da wannan shine karo na farko. Bari mu ɗan yi wani ƙaramin sharhi Shamsu. Shagon Kosilaye, ga yadda muka fahimta, wani ya fahimta ta ban ce ta wani ba. Shagon Kosilaye ya fi jin daɗin ya yi dambe da 'yan Jamus kan Gurmaɗa.
Sosai, tabbas.
Damben da yake da Gurmaɗa ya zama dole ne saboda sun yi maja da Jamus nan Sokoto. Don da za ka ba Shagon Kosilaye zaɓi waɗanda yake son ya yi dambe da su, na san za zai koma daga Gurmaɗa.
Saboda mahi yawan lokuta.
Duk wanda an ka haɗa shi da shi zai ce bai dambe da shi.
Sannan mahi yawan lokuta sai ma an kamo shi an haɗa shi dambe, amma bai zuwa ya kama Gurmaɗa dambe.
Wani ban dambe da shi. An haɗa shi. Bai zuwa. Wanda 'yan Jamus ne tuni da an riga an yi
Da kullum sai ma ya kama damben.
To sai aka zo akwai rada aka haɗa su da Autan Ebbe, ya gaya ma mutane gaskiya shi baya dambe da shi. To sai Tambola ya ce ka sani gasa tana iya haɗa ku da Autan Ebbe, ƙara ma ka rinka yin dambe da Autan Ebbe tun yanzu. Ya ce ba zai yi dambe da shi ba.
Bari ta haɗa mu.
To wannan shi ya wani abu da mutane nake so ku fahimta, shi ma Autan Ebbe ya ce bai dambe da Shagon Kosilaye, suna haɗuwa wurare bai taɓa kama shi ba, suna mutunci sosai.
Ba bai taɓa kama sosai, tabbas.
Kuma ni na yadda ana akwai irin wayannan abubuwa ga dambe, in mutum bai kama ka ba dambe ba shi da dole.
Sosai, tabbas.
To an zo an yi wannan damben, dambe na farko da an kai ina ga an yi shi a wato damben mota ne.
Zagaye na biyu ba.
Zagaye na farko.
A na biyu.
Damben zagaye na biyu wanda ƙaramar hukumar mulkin Wamako da kanta ta je ta ɗauko Sokoto ta Arewa, ta kudu.
Na'am, sosai, ta kudu, eh, na'am.
Ga ya damben nan kaksa ya kaya kayan a yi shi?
Wato damben na ɗauke shi 50-50.
50-50 kafin a yi damben.
Eh.
Me yasa ka sa shi 50-50?
Dalili kuwa ɗin 60-40, 60-40.
Da wa kafa 60?
Shagon Kosilaye.
Me yasa?
Saboda akwai wasu abubuwa ƙwara biyu da nake son mutane su fahimta da shi. A duk wanda ya zo gidanka ya ci ka da yaƙi, ko waje kuka haɗu da shi baka yi mai.
Kana ganin home advantage ne shi a Shagon
A'a, abin da zai ƙara mai ƙarfi shi Shagon Kosilaye.
Me ya ƙara mishi?
Na farko dai cikin jihar shi ce yake. Ba kowa na son a ce gida ya gwaninta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ƙaramar hukumar yadda yake wakilta.
Duba da shi ma Autan F5, ƙaramar hukumar da yake wakilta a wannan lokacin ta mai girma gwamnati.
Dama abin da nake son in fargar da kai kenan.
Na'am. Sai su ainihin manya na Wamako. Ba zan manta ba ranar da aka ce Wamako su zo su ɗauki ɗan damben da zai buga musu dambe.
Suka ɗauko
Da aka ɗauko Shagon Kosilaye, tun nan wurin an kawara zuba ma Shagon Kosilaye kuɗi. Kawai cewa
Sai tun daga nan ya samu wani ƙarhin da duk wani wanda ke cikin gasar nan bai da shi.
Aka ce za a gina ma gida.
Sun ba shi ƙarfin Za a baka mota.
Za a baka ofa.
Za ka je Makka da kai da uwayenka.
Za a biya ma uwayenka Makka.
Za a baka kuma wata mota bancin wagga ta gasa.
Za a baka wata mota bayan wannan ɗin. Sannan ka je duk yadda kake so ka nemo, in baka yi aure ba za a yi ma aure.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma mu za mu cire kuɗinmu da duk abin da muke iyawa, insha Allah mu neman ma taimako ka kai ga nasara. Duk wani abu da aka buƙata, wallahi a lokacin nan Shagon Kosila ya same shi.
Wannan haka yake.
Amma me, Autan FBS, duk ɗan damben da ke Najeriya babu wanda Autan FBS zai bugi ka tsaya kai tunanin ai bai kamata ba. Autan FBS ya kai ya bugi duk ɗan damben da an Najeriya.
Wannan haka yake.
To amma me, kamar home advantage ɗin nan da na gaya ma, sannan kuma yanayin shi ga lokacin shagon shi Autan FBS, ƙarin confidence ɗina filin ya juya ma Autan FBS, saboda kayan ai wannan damben an yi mai kisa uku jere.
Gaskiya ne.
Sannan kuma waɗanda suka yi mai kisan nan, shi a nashi tsari ma shi ba ma yadda za a su buge shi. Don ni da kaina Da kaina ya ce min hayya dambe, wallahi Dogon Messi bai buge shi.
Bai tunanin sai ya buge shi, eh.
To sai aka zo wanda bai ma cika dambe ba, farko dan Yalan Skido ya zo ya buge shi. Ya yi mamaki, Dogon Messi ya zo ya bige shi, wanda duk wanda a cikin filin ya ga Autan FBS na kuka da ido ne.
Gaskiya ne.
Aka zo Autan Balangada, ba su yi sati 2 ba ina ji da dambe. Damben da suka yi amarya, Autan Balangada ya rafa, ya tashi, Autan FBS bai lura ba, ya sake bugun shi.
Ya sake bugun. Bugun ya haka ne.
To ba a jima ba aka zo aka take kuma damben, kuma daga Autan Balangada ya buge Autan FBS.
Wato akwai wani abu guda da zaka duba shansu dangane da damben Autan FBS da Shagon Kosilaye ga yana yi.
To yana cikin yanayi.
Shagon Kosilaye yana bari abu gai.
Sosai.
Autan FBS ba kowa zai rinka bugu fa ya canya bugu ne ba. Ba wai irin ranke-ranken bugun Allah ya ba mu sa'a yake ba.
Sosai. Ina wai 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 wai.
Yana bugun kama bugar da ko ijiya ko gora hanci ko ya buge ka ga gehen kunne.
Sosai.
Yana da wannan target.
Sannan ga ƙarhin duka.
Ga kuma ƙarhin duka da Allah ya bashi.
Sosai. Ga sauran hannu.
To akan wannan ne nake ganin ni da na an ka tashin damben ban sa ran cewa ko da Shagon Kosilaye zai buge Autan FBS ya buge shi ta farko ba, sai dai in sun yi tayi ya gaji Autan FBS ya gaji kila Shagon Yawwa.
Gaskiya ni kenan abin da ni tunani ma damben nan. A to ni kenan abin da ma ni tunani, damben sai ya kai kila turmi uku uku, kila gida biyu. Kila sai layi za ta hidda, wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Amma ni wannan advantage ɗin da na gaya ma waɗanda suka zo mashagon Kosila.
To Shamsu, bari mu yi wani ɗan sharhi a abinda muka lura da shi Shagon Kosilayen cewa wanda mutane ke ta faɗi cewa akwai mahi yawan Jamusawa yanzu sun juya ma Jamus baya ɗin, sun kuma suna a goyon bayan Shagon Kosilaye dalilin mai girma sanata da kuma local government ɗin da ya fito suna son su yi amfani da wannan dama ko don biyan wata buƙata ta su cewa su kai shi a matsayin wanda ya nasara don gyara siyasar su, wasu kuma don abubuwa da dama.
Amma lalle Autan FBS. Gyara tukunya su dai tabbas.
To, a matsayin ɗan Jamus, ɗan ƙaramar hukumar mulkin Wamako, misali kana supporting Jamus, ya kamata ka goya ma misali a Shagon Kosilaye baya akan dambe da Junior Ramadan? In mutum ya yi haka nan ai bai yi laifi ba ko ya yi laifi?
To, damben nan tunda aka ce na ƙananan hukumomi ne.
Na ƙananan Duk in ka goyi bayan duk wanda haka na ƙaramar hukumar
Wannan bari in gaya ma wani abu. Ka goyi baya ne, abin da ya kamata.
Saboda magana magana ta yi kamari fa yanzu ta fara.
Tsaya ka ji. To abin da ya kamata kai wanda zaka goyi bayan Shagon Kosilaye, ka yi goyon baya ne ga baki da ido, amma ba da zuciya ba. Wallahi duk ɗan Jamus ɗin ƙwarai babu ruwan shi da wannan magana. Amma me, kana iya hitowa ka nuna kana kishin ɓangaren ka ko wani naka, amma ga baki da fuska. Zan baka misali guda babba. Ranar da za a yi dambe da Autan Kudawa, Nura Oruma ɗan Jamus ne baki, amma kaga ya zo ya tsaya a matsayin hadda shi ake neman ma aljanin ya hayya, ana kawo ƙorafin bai da lahiya kaza da kaza.
Da shi ake kawo saboda kishin ƙaramar hukuma.
Amma wallahi Amma wallahi tallahi duk an ka bige aljanin ya hayya, wallahi sai Oruma ya ihu kuma sai ya ƙare.
In aka binciki zuciyar Nura Oruma.
To irin wannan ana yin haka. Amma gaskiya su wayanda muke tare da su yanzu wayanda wallahi su ba haka suke ba. Su gaba ɗaya komi nasu sun ne akan Kai tsaye abin da suke nuna kuma shine zuciyarsu.
Na'am.
To wallahi gaskiya cikakken supporters bai haka.
Ya buge shi ai har shigowa ya kuma dan local government ɗita.
Na'am.
Gaskiya.
Eh, haka ne, haka ne. Radda Alasan ya buge
Shi shagon shi Aljani Hayya. Ai Oruma yana cikin hilin wayanda sun kai celebration.
A bai
Wallahi wallahi yana cikin haka dan watsawa ya haka.
Ya nuna bacin rai.
A'a, ba Na rantsi da Allah kana ganin huskar, kana ganin huskar Oruma cikin hilin nan.
Ai ji damben Junior Ramadan ne. Na Junior Ramadan ne. Ba na Excuse me, ina gaya maka ina da bidiyon, ina da bidiyon.
Ka ce wai jimami yake an bige Aljani Hayya ba
Damben Junior da Ramadan ne da Bahagon Zayyanu, ba na Alasan ba ne wallahi.
Ranar da aka yi kisan yana kusa garan ni ina ɗauka ina gani.
Ran Oruma ya ɓaci kashin.
Wallahi rashin bai ɓaci ba.
To.
Wallahi rashin bai ɓaci ba.
To za mu je
To su wayannan su ake kira supporters.
Su Nura Oruma.
Eh, su ake kira supporters.
Na'am.
Irin mu.
Suna shanye daki.
Suna shan dai. Wallahi.
To Nura Oruma dai na jin ka.
Babu ruwan wallahi wallahi Oruma babu ruwa ne da talle ne shi. Ishun da aka gaba na yanzu Jamus ya ka supporters su ya ka supporters.
Na'am.
To gaskiya mu ma haka muke.
To kana nihin ga wasan ga ta damben abin nan yayi anti side tunda ba a cewa anti party.
Na'am, shi
Yayi shi Oruma. Ya goyi bayan wani wuri maimakon ya goyi bayan ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, kana nan ya goyi bayan wani wuri.
Ai na gaya ma abin da ya da farko haka ake.
Ga huska da ya nuna cewa Sokoto ta Arewa cike.
Yawa yadda wani nuna ne ba ci ba buƙata ta har da riko hannun Aljani Hayya yake yana yi mai gidan dan magana cewa ya kamata ai uzurin rashin laya ne.
Amma yanzu ce ta Jamus ne. Gaskiya.
Ya zo wurin da ya tsaya wanda wallahi kowa ya sani.
Cewa
Wallahi wallahi tallahi tsayawa ne kawai.
To jama'a, har yanzu kuna da tare da mu cikin wannan shiri namu na Waiwaye Adon Tafiya. Wanda amma dai cikin damben da aka yi wanda ba a taɓa yi ba Sokoto akwai shi na Junior Ramadan ɗin na Garkuwar Kurma wanda an yi shi, an yi dambe caka biyu ko in ce turmi biyu ko samala biyu, rawan biyu masu kyau wanda babu wanda ya buge wani kuma an burge 'yan kallo.
Na'am.
'Yan kallo sun nishaɗantu da shi wannan wasa.
Tabbas, tabbas. Da wannan damben sosai, tabbas wallahi.
Haka zalika cikin damben da ba a taɓa yi ba Garkuwar Kurma ya canye dan Alin ba ta isaka a damben da suka fafata a nan.
Sannan Na'am.
To Shamsu, kahin mu shiga maudu'in mu na gaba, duk da a Najeriya an yi wasu dambe-damben irin haka gaskiya waɗanda ba a taɓa yi ba, musamman ka yi dambe da wanda baka taɓa yi ba, gaskiya akwai su da dama.
Sosai. Suna da dama gaskiya ko anan Sokoto din kuma akwai su ne.
Da dama. Nan ma Sokoto an yi ta yi tun daga Sha'aban da Bahagon Ali Kansila ƙarami an buga, akwai Autan Balangada da shi Garko Kurma din shine damben su na farko don suna girmama juna.
Sosai. Sosai, sannan ko shagon ko sila ɗin da Junior Ramadan.
suna mutunta
Wannan ne lokaci shine Okay, Kano ko?
A ba na farko ba ne, ya kashe shagon Kosila Ya taɓa buge shi ba wannan ba shine na farko ba.
Kano, afwan.
Garko Ali Yaro da Alasan ma sun kara a nan Sokoto wanda damben su shi ma ya kayatar Garko Ali Yaro.
To su wannan damben na farko ne. A na sani ai na
Gaskiya na huɗu ni dai wanda na gani shine na farko, ban sani ba ko sun taɓa yi.
Zai gaskiya nake na ban taɓa jin labarin.
Aljani
To akwai wayanda suka zo suka yi wata magana.
To akwai Aljani Yahaya da Alasan. Shi bari mu dan taɓa wannan mu bari mu dan dawo baya.
Maido a ɓangaren Na'am.
Shi wannan dambe ya kasa ka duba ganin cewa Aljani Yahaya ana yi mai kallon ranke ranke ya zo ya buge Autan Kudawa, wanda Autan Kudawa ba ƙarami ba ne a cikin wannan gasa. Yana ɗaya daga cikin wayanda aka sa ran cewa ko da ba su yi abin ƙwarai ba farko, ko da kwata final ne ya kai ana ganin cewa abin nan zai iya kai.
Ko da kwata final ne suna iya sosai. Na'am.
Ka sa ran cewa Alasan ya buge Aljani Yahaya ko da cikin
Wallahi ba rai ba har da ruhi da gangar jiki gaba ɗaya nasa.
Saboda me?
Saboda a Aljanin Yahaya, kalar damben Aljanin Yahaya, wallahi tallahi bai cin Alasan. Saboda zan faɗi da akan ni ina sharhi, kuma in mutum zai yi ma mutum shari'a ya yi mai tsakani da Allah. Aljanin Yahaya dambe ɗaya iya. Kala guda ya iya, bayan wannan damben Aljanin Yahaya bai iya kowane. In dai ba za ku rukume ne kawai.
Wani dambe? Ai ta je.
Ai mai yawan lokuta da an ce za a yi dambe da shi zaka ji ya zo ya ce mutum ya mu biya su. Shi a jawo baya ka zo in zo a zo a ruhe ai tai ai tai ai tai ai tai. Yayi da fatalwa, yayi a ƙirga, yayi da kaddara, yayi da sojan Autan Mamman.
Yayi da sojan Autan Gaskiya ne.
Kalar damben shi ɗaya kenan. Wallahi wannan damben bai cin Alasan. Saboda ne na farko Alasan yana cin bugu. Sannan Alasan ya yi Aljanin ya girma kuma ya yi tsawo.
Ya yi shi ƙarfi gaskiya.
Sannan kuma ya yi shi ƙwarewa ga dambe. Duba da Aljanin ya yana hin shekaru. Amma ya yi shi wannan ƙwarewa. Sannan kuma babban abin da kuma zan sake nuna ma wanda ɗazu ne ce ma Aljanin ya kan a damben nan ya karaya.
Gaskiya ne.
Kai tsaye ma wasu yake ganin wai kuma ya fasa damben nan kawai ba da kisa. Kaza kaza kaza. Za ka ga kafin a fara damben ya kai nan ya dawo nan ya je ya anso waccan laya ya anso wannan kan cikin hili. To tun nan mutane ina son ku fahimta, in dan damben ka zai yi dambe In son shi kake, babu ruwanka da ka karya mai gwiwa cewa an yau ma asiri bige ka za a yi.
Gaskiya ne.
Wannan ka kace mai ba kai mai adalci ba. Ba kai mai adalci ba.
Gaskiya ba kai mai adalci ba.
Abin da ya kamata ka yi encouraging ɗi ne. Sannan da aka taso kuma ana takawa. Alasan kowa ya san bai da haƙuri. Aljanin Yahaya ya taso yau cikin Alasan. Sannan tun harko akwai ranar da ana gama dambe aka ce banda gobe za a yi damben ku da Alasan. In ji aljanin Yahaya ya fara faɗin hannun shi na da ciwo. Tun nan ni ce wannan ya tsorata ga damben nan. Shi yasa na je over confidence ne.
Cewa
Kuma abin da na yi tunani kuma exactly haka ya zo ya faru, ko kuma in ce ya ma ɗara haka faruwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine damben su na farko, kuma damben ya ƙayatar. Sannan kuma shi kanshi aljanin Yahaya yadda ya ɗin ana yin haka saboda abin da ake nema ko ga autan Kudawa haka yayi. In mutum ya taso ya cikin ka da duka. In ya tsaya yi cikin shi kamar zaka canye shi, babu tsoro da sauransu.
Gaskiya
To haka din yana da kyau, amma dai a san wanda ake wa don Alasan.
Gaskiya ne. To kuma cikin damben da aka yi wannan shekara wanda ba a taɓa yi ba, akwai Junior Ramadan ɗin kan shi da Bahagon Ali Ka'uji wanda an kai shi cikin garin Kano.
Sosai sosai sosai.
Dambe ne wanda shi ma cikin Kano ba.
To ai